Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Alhamis 20 ga watan Zulƙa'ida na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa jam'iyyar APC ta fasa tantance shugaba Tinubu don shiga zaɓen fitar da gwani. INEC ta ce rashin tsaro zai iya kawo wa zaɓe naƙasu. Majalisa ta ƙalubalance kamfanonin sadarwa akan yadda suke samar da hanyar sadarwa marar inganci. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Trump ya ƙara mai da martani na kai hari akan ƙasar Iran. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu rangwame daga wajen jam'iyyar APC a shirinsa na sake samun mulkin Najeriya. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa babu buƙatar tantance shugaban ƙasar domin shiga zaɓen fitar da gwani da za a gudanar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ya bayyana cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ya cimma wannan matsaya. Jam'iyyar APC dai ta yafe wa shugaba Bola Tinubu dukkan buƙatun tantancewa domin shiga zaɓen fitar da gwani da za a gudanar. APC ta ɗauki shugaba Tinubu a matsayin wanda aka riga aka tantance daidai da tanadin kundin tsarin mulkin jam'iyyar domin shiga zaɓen fitar da gwani mai zuwa. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Farfesa Joash Amupitan ya nuna damuwa akan buƙatar gudanar da sahihin zaɓe. Amupitan ya yi wannan jawabi ne yayin ziyarar da ya kai wa shugaban 'yan sanda na ƙasa Tunji Disu a ranar Larabar da ta gabata. Farfesa Amupitan ya bayyana cewa matsalar rashin tsaro na barazana ga dukkan gudanar da sahihin zaɓe a ƙasar nan. Shugaban na INEC ya nuna muhimmanci da ke akwai wajen yin haɗin gwiwa da hukumomin tsaro domin magance matsalar tsaro, musamman a lokacin gudanar da zaɓe mai zuwa. Amupitan ya yi magana kan zaɓen shekarar 2027, inda ya yi gargaɗi cewa yanayin rashin tsaro a sassa daban-daban na Najeriya yana barazana ga gudanar da zaɓuɓɓuka cikin adalci da gaskiya. Shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar PDP wanda ke tare da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde sun bayyana cewa yadda jam'iyyar ta tsara ranar da za a gudanar da zaɓen fidda gwani da taron jam'iyyar na ƙasa yana nan, yayin da suka yi watsi da batun Nyesom Wike na cewa za su lalata taron. Duk da cewa jam'iyyar tana fuskantar ƙalubalen a zaɓe mai zuwa, shugaban ɓangaren Tanimu Turaki sun zartar da dukkan maganar sayar da fom na tsayawa takara, ana nan za a fara shirye-shiryen fara sayarwa, kuma sun bayyana cewa ɓangaren Wike ba su isa su sayar da wani abu ba. Mai magana da yawun jam'iyyar na ɓangaren sabbin kwamitin zartaswa da aka fitar, Ini Ememobong, a bayanin da ya fitar ya ce maganar da Wike ya yi a kafafen yaɗa labarai bai dace ba, abin da ya kamata shine Wike ya fito ya nemi gafarar 'yan Najeriya. A nasa ɓangaren, Nyesom Wike ya kalubalanci ɓangaren Tanimu Turaki ta yadda suka buɗe sabon ofishin jam'iyyar a Abuja da kuma buɗe sabon asusun banki na jam'iyyar, inda ya ce hakan da suka yi ya saɓa wa doka. An yi kira ga 'yan Najeriya da su zama masu haƙuri akan halin da ƙasar nan take ciki, saboda gwamnati na iya ƙoƙarinta na ganin ta magance matsalar da ƙasar nan take ciki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi wannan kiran a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, a lokacin ƙaddamar da wata cibiyar saka hannun jari a jihar na shekarar 2026. Ya sanar da cewa a lokacin da shugaba Tinubu ya hau karagar mulki a shekarar 2023, ya tarar da ƙasar nan bashi ya yi mata katutu wanda ya hana ta iya gudanar da komai. Shettima ya ƙara da cewa bayan da gwamnati ta farfaɗo da wasu ɓangarorin tattalin arzikin ƙasar, shi ya sanya zuwa yanzu Najeriya za ta iya faɗin abubuwa ci gaba da ta samu, kuma yana cikin abin da ya sanya gwamnonin ƙasar nan suke ta gudanar da aiki ba tare da sun ciyo bashi ba. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi kira ga al'umma mabiya ko wani addini da ƙabilu ko 'yan siyasar ƙasar nan da su yi ƙoƙarin baiwa gwamnati haɗin kai domin samun damar kammala aikin da ta ɗauko.
Majalisar ƙasar nan ta kalubalanci kamfanonin sadarwa akan yadda suke samar da hanyar sadarwa marar inganci a ƙasar nan, inda ta bayyana cewa hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo koma baya a ƙasar nan. 'Yan majalisar sun tabbatar da cewa hukumar sadarwa ta gaza wajen samar da tsayayyen hanyar sadarwa, inda suka ce rashin samun ingantaccen sadarwa haɗari ne ga rayuwar al'umma da dukiyoyinsu, musamman idan ana buƙatar wani sadarwa cikin gaggawa. Bayyana ƙudurin hakan ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Ahmad Jaha ya fitar akan babban tazarar da al'ummar suke amfani da hanyar sadarwa. Bayanin hakan ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Ahmad Jaha ya fitar akan babbar tazarar da al'ummar da suke amfani da hanyoyin sadarwar suke samu tsakanin su da kamfanonin. Ya kuma bayyana cewa hanyoyin da mutane ke fuskantar ƙalubale wajen amfani da na'urar sadarwa, kamar wajen kiran waya da rashin samun data mai aiki cikin sauri da kuma wajen tura saƙonni baya zuwa, inda ya ce hakan ya nuna gazawar kamfanonin. Haka kuma majalisar ta naɗa kwamitin da za su gudanar da aiki wajen binciko matsalar da ya sanya 'yan Najeriya ba sa samun isasshen gamsarwa akan harkokin sadarwa. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da hukumar kula da harkokin watsa labarai ta ƙasa cin tara da hukunta duk wani mai watsa labarai da gidajen yada labarai akan faɗin ra'ayin kansu. Mai shari'a Daniel Osiagor ya dakatar da hukumar aiwatar da dokar bayan karar da hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyar masu tace labarai ta Najeriya suka shigar. Serap da ƙungiyar sun kalubalanci hukumar yaɗa labarai ne akan dokar da ta fitar, inda ta bayyana cewa ya saɓawa tsarin hukumar kuma ba za ta lamunta da hakan ba. Da suke mai da martani akan hukuncin da kotu ta yanke, ƙungiyoyin sun nuna jin daɗin su akan yanke hukuncin da mai shari'ar ya yi. Hukumar jami'an tsaro sun bayyana cewa akalla 'yan ta'adda 958 da iyalansu suka ajiye makamansu a arewa maso gabashin ƙasar nan a shekarar 2026. Kwamandan jami'an tsaron haɗin kai, Major Janar Abdulsalam Abubakar, ya bayyana wa manema labarai haka a garin Maiduguri. Ya ce yawan waɗanda suka ajiye makamansu ya ƙaru saboda ƙara matsa musu da jami'an suke yi. Ya kuma bayyana cewa tun daga shekarar 2021 adadin 'yan ta'addan da suka ajiye makamansu ya kai 152,864. Abubakar ya ƙara da cewa yawancin waɗanda suka tuban sun yi haka ne saboda an lalata tsarin da oganninsu suka nuna musu da kuma wahalhalun da suka fada na rayuwa. Kwamandan ya ce duka waɗanda suka ajiye makaman, jami'an suna nan suna bincike a kansu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC ta nuna ci gaban da aka samu a shari'ar da ake wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El-Rufai a babbar kotu da ke Kaduna. Zaman da aka gudanar a ranar Larabar da ta gabata, an saurari karar na El-Rufai ne akan maganar bada belinsa kamar yadda kotu ta bada tun farko. Dokar da kotun ta bada a ranar, kotu ta baiwa hukumar ICPC da ta kai El-Rufa'i duk asibitin da yake so a Abuja domin duba lafiyarsa, bayan an kammala ta dawo da shi ta ci gaba da tsare shi. Dan za ku iya tunawa, a baya hukumar ICPC tana tuhumar El-Rufa'i ne da laifuka 10, shi da Joel Adoga, a gaban mai shari'a Rilwan Akawa na babbar kotun. A yau Alhamis ne za a ci gaba da sauraron karar. Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar na uku ya bayyana cewa maganganun da ake yadawa na cewa ana shirin maida Najeriya ƙasar musulunci ba zai taɓa yiwuwa ba. Sarkin da shugaban addinin Kirista Archbishop Daniel Oko suka jagoranci zaman da aka yi, inda suka bayyana zaman shine hanyar da zai kawo wa ƙasar nan ci gaba da zaman lafiya. Ya ce zaman farko da aka yi da shugabannin addini a Abuja, babu wani tsari da aka fitar na cewa wani musulmi zai kalubalanci addinin Kirista. Haka ma dukkan addinan ƙasar nan suna zaune lafiya kuma kansu yana haɗe. A nasa ɓangaren, shugaban Kiristoci ya bayyana cewa sanin muhimmancin addini shine babban abin da zai taimaka wajen kawo wa ƙasar nan zaman lafiya da haɗin kai.
A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya sake baiwa ƙasar Iran wa'adi akan zaman sulhu domin kawo ƙarshen yaƙi tsakaninsu. Ya ce in ba haka ba, ƙasar Iran za ta fuskanci mummunan hare-hare daga Amurka. Shugaban Amurkar ya bayyana haka ne a shafin sa ta yanar gizo, inda ya ce in har ƙasar Iran bata mika abubuwan da Amurka take buƙata ba, za ta fuskanci mummunan ƙalubale. Wallafawar da Trump ya yi ya biyo bayan maganganun da ake cewa ƙasar Amurka da Iran sun kusa cimma matsaya akan maganar sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin ƙasashen biyu. Tun a farko Trump ya bayyana cewa jami'an ƙasar Amurka za su riƙa raka jiragen da suke wucewa ta yankin ruwan Strait of Hormuz, amma bayan kwana ɗaya da yin maganar ya janye. A wani ci gaba da aka samu, ƙasar Iran ta fitar da wani sabon na'urar da zai riƙa duba dukkanin shawagin jirage da za su riƙa wucewa ta yankin Strait of Hormuz, duk da cewa ƙasar Amurka ta yi gargaɗi akan yin hakan. A fagen wasanni kuwa, ƙungiyar Paris Saint-Germain ta riƙe ƙungiyar Bayern Munich sun tashi 1-1, inda ya baiwa ƙungiyar damar zuwa wasan ƙarshe na cin kofin zakarun nahiyar Turai a karo na biyu a jere. A wasan farko sun tashi 5-4 a karawar da suka yi, inda ɓangaren 'yan wasan Luis Enrique suka fara zura ƙwallo a wasa na biyu a filin wasa na Allianz Arena. Ɗan wasan Usman Dembele ya fara zura ƙwallo na farko a wasan, yayin da ƙungiyar Bayern suka kasa ramawa har sai da aka kusa tashi, yayin da ɗan wasan nan Harry Kane ya rama musu inda aka tashi 1-1. Ramawar da Harry Kane ya yi idan aka haɗa ƙwallayen da aka ci duk da wasan farko ya sanya ƙungiyar ƙasar Faransa ta yi nasara da ci 6-5. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa jam'iyyar APC ta fasa tantance shugaba Tinubu don shiga zaɓen fitar da gwani. INEC ta ce rashin tsaro zai iya kawo wa zaɓe naƙasu. Majalisa ta ƙalubalance kamfanonin sadarwa akan yadda suke samar da hanyar sadarwa marar inganci. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Trump ya ƙara mai da martani na kai hari akan ƙasar Iran. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanto ke cewa mu kasance lafiya.